اللهم صل على المصطفى نبينا محمد عليه السلام.
Ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar mutanen duniya, muna kowa fatan alheri da fatan Allah ya samu dace. Barkamu da wannan rana, barkamu da shigowa, barkamu da sake saduwa a cikin wannan rana ta Alhamis. Da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya, inda muke kawo muku wannan karatu mai albarka, karatu na falaki, tafiyar rana da wata da sauran taurari cikin yadda Allah. A baya mun ta kawo karatuttuka abin da ya shafi falaki da abin da ya shafi tafiyar taurari a cikin burjai, da irin abubuwan da ya kamata da sadakokin da ya kamata a ringa yi da addu'o'in da ya kamata a yi. Da fatan kowa ya gane abin da ake magana a kai. A yanzu kuma insha Allah a wannan rana ta Alhamis za mu kawo lokuta. Yanzu muna cikin kwanaki ne na damuna, wato bazara ta wuce. Muna da ɓangare guda huɗu: akwai bazara, akwai kaka, akwai rani, akwai kuma ainihin sanyi. A yanzu muna cikin kwanakin damuna, muna cikin kwanakin damuna a yanzu. Tauraruwa wacce ake ce mata haƙa'a, rana tana cikin manzila haƙa'a, rana tana cikin manzila haƙa'a, tana da kwana aƙalla a 8 zuwa 9 haka dai. Kwanakin damuna kenan a yanzu. Daga nan zuwa kwana, daga nan idan haƙa'a ta wuce, hana'a ta shiga, ita ma ta je ƙarshe ƙarshenta. Daga lokacin za ka ga ruwa kuma ko ta ina, duk inda za a yi ruwa za ga lokacin ruwa ya fara. A taƙaice daga nan zuwa sati 2 insha Allahu ana sa rai da ruwa ko ta wani ɓangare cikin yadda Allah. Da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. To yau za mu kawo lokuta da ake yin shuka, domin za a yi mamaki a ce to ko ba kowane rana ake ana shuka ba, to ba kowane lokaci ne ake shuka ba idan so samu ne. Kuma ka gwada in Allah da abin da za mu faɗa, ka gwada gani, wannan shuka ka yi ta lokacin da ta dace, wannan kuma ka yi ta lokacin da bata dace ba, ka gani wane ne abin zai fi tafiya. Saboda duk ruwan da ake yi, duk wani ruwa da Allah ya sa ake yi, akwai tsiron da yake amfanuwa da wannan ruwan. Ba kowane ruwa ba ne wani tsiro yake amfanuwa da shi. Mun sani akwai dawa, akwai irin su masara, shinkafa, akwai masu jinsi ɗaya, akwai wanda suke ɗa a ƙasa irin su albasa, irin su dankali, masu ɗa a ƙasa, wannan layin su daban. Akwai masu rarrafe tafiya a ƙasa irin su wake ne, irin su doya, irin su dankali, wannan ma layin su daban. Akwai masu ɗa a sama ya bushe irin su ainihin masara, dawa, wannan ma layin su daban. Akwai masu ainihin wato ainihin akwai masu ruwa irin su kankana, irin su lemo, irin su gwanda, su ma layin su daban. To duk ruwan da Allah ya sa ake yi, in dai ruwan sama ne, akwai tsiron da yake amfanuwa da wannan ruwan. Ba kowane ruwa ba ne yake amfanuwa, saboda za ka ga ana ruwa amma wani tsiron yana bushewa. Da yawa za ga an yi ruwa amma kuma wani tsiron gashi nan ya riga ya bushe, saboda ba nashi ba ne. Duk ruwan da aka yi, kaso 90 a cikin 100 yana amfanuwa da wani tsiro daban. Shauran kashi 10 kuma wani tsiron shi ma yakan ɗan amfanuwa. Wannan ɓangaren ainihin wato ainihin a aikin gona kenan. Masha Allah. A duk ruwan da ake yi akwai tsirin da yake amfanuwa da ba kowane ruwa ne ake wato ake yi kowane tsiro yake amfanuwa da shi ba. Za mu kawo lokacin da idan an yi ruwa, idan wata tafiyar wata ne, idan wata yana cikin wani burji aka yi ruwa a wannan burjin, tsiro kaza ne yake amfanuwa da wannan ruwan. Kuma a irin wannan burjin ake yin irin shuka, irin wannan tsiron ake so a shuka ko a dasa a cikin wannan burji. A cikin wannan burji ake so a yi irin wannan shuka, ko da ba a yi ruwa ba, in dai akwai lema, ka jira kwanakin su zo ka yi shuka ka, in dai akwai lema, ko da ba a yi ruwa ba, in dai akwai lema, to ka jira wannan lokacin. Idan wata ya shiga cikin wannan burjin, tafiyar wata ce, ba tafiyar kowane wata kowane burji ba ne, tafiyar wata ne a cikin burjai. Za mu kawo su gabaki ɗaya burjan guda 12 da kuma kashe-kashen su. Idan wata ya shiga cikin burji kaza, ga irin shukar da ake yi, kuma in Allah da Allah zai mata albarka. Ka gwada ka gani, insha Allah Allah zai mata albarka tsirin da ka shuka a cikin wani burji da kuma wannan baka shuka ba. Yawwa, da farko kamar inda kuka gani mun zana su haka, wato Kowanne tsiro mun san shi kala-kala ne. Akwai wanda yake mai ruwa, masu ruwa, dangin su kankana, tumatir, wato ainihin rake, masu ruwa kenan, irin su gwanda, irin su lemo, irin su mangwaro, da dai sauran abin da yake ruwa, yake zaƙi, ko kuma yake yin wani irin ɗanɗano, amma dai ruwa ne, irin su ayaba, abarba, gwanda, irin waɗannan kayan ruwa. A lokacin da aka yi ruwan sama, wata, wannan su ne masu ruwa. Lokacin da aka yi wato wata idan yana cikin burjin Sauru, idan wata yana cikin burjin Sauru, wannan abin da muka faɗa ana shuka su ko ana dasa su a cikin waɗannan burjan guda shidda. Idan wata ya shiga ɗaya daga ciki, ko an yi ruwa ko ba a yi ruwa ba, inda akwai lema, za ka je ka dasa abubuwan da za mu faɗa yanzu, ko za ka shuka ko za ka dasa su, ko kuma za ka shuka. Kuma idan an yi ruwa a ciki, insha Allahu wannan ruwa a cikin wannan burjin da wata yake a ciki, idan an yi ruwa, wannan kayan da za mu faɗa yanzu shi yake amfanuwa da shi. Misali, kaya masu ruwa, a wanne wata, a wanne yanayi ake shuka su, a wanne rana idan wata ya shiga cikin burji ake sa su? Irin su kayan zaƙi, abin da yake zaƙi masu ruwa, lemo, ayaba, kankana, gwanda, lemo, tumatir, irin su abarba da shauran kayayyakin abin da yake zaƙi yake ruwa, ma'ana da ruwansa ake cin abin. Kaga wayannan abin da muka faɗa duk da ruwansu ake ci, da ruwansa ake cin wannan abin. To ruwansu, ruwan yana amfanuwa ne cikin ƙudurar Allah. Idan wata ya shiga cikin burjin Sauru ko kuma Surɗan da kuma Mizanu da Aƙarabu da Jadayu da Hutu. Wayannan burjai guda shida, Sauru, Surɗan, Mizanu, Aƙarabu, Jadayu, Hutu. Idan wata ya shiga cikinsu, abin da ake shukawa ko kuma abin da ake dasawa, kaga Allah ya mai albarka. Ba ruwanka da ƙwari, ba ruwanka da hau, in dai Allah ya sa ruwa, ruwa ma in Allah da sai ya kai, to damunarka da izinin Allah za ta yi kyau. Kowace irin abu ka shuka, in dai abin ya shafi irin wanda da muka faɗa kayan zaƙi, a irin waɗannan burjan ake sa su. Surɗa, wato Sauru, Surɗan, Mizanu, Aƙarabu, Jadayu da Hutu. Wannan kashin kenan. Idan ka gwada su a irin nan, za ka ga in Allah da sai Allah ya musu albarka. Kuma idan za ka siya, akwai wani sirri ma, idan za ka siya, za ka sai kaya, kana so ka sai kaya, ka siyar a irin kaya masu zaƙi haka, in kana so ka ci ribar su, ka siyar ka ci riba, insha Allah ka saye su a lokacin da wata yake a cikin ɗaya daga cikin irin waɗannan burjan. Idan an yi ruwa a ciki, kashi 90 wayannan abubuwan ne suke jin daɗi da wannan ruwan a cikin wayannan burjai kenan. Sannan sai kayan amfani masu yaɗo, abubuwan da suke yaɗo a ƙasa, irin su menene? Kamar wake a ƙasa yake yaɗo, kamar irin su ainihin dankali a ƙasa yake yaɗo, ma'ana rarrafe yake yi. Irin su doya a ƙasa take rarrafe. Duk waɗannan abubuwan da yake rarrafe yake yawo a ƙasa, ma'ana gurgu wanda yake yawo a ƙasa, su kuma a tsakiyar nan wayannan burjan, su kuma a nan ake shuka su. Idan an yi ruwa, in wata ya shiga cikin ɗaya daga cikin wayannan burjan, to insha Allahu a nan ne ake shuka irin wayannan abubuwan, ko kuma ake dasawa ko ake shukawa, a nan ne ake sa irin wayannan. Kuma Allah zai musu albarka. Idan ka sai wake, akwai wani sirri, idan masu sayan amfani, idan mutum ya sai wake, kamar wake da aka fi ajiyewa, in mutum ya siya ko irin wasu amfani irin masu yaɗin dankali ko mene, ya ce zai ajiye a cikin irin wayannan burjin ka siya, insha Allahu ba za ka yi asara ba, sai dai ka ci riba. Ko ya za a yi, ba za ka yi asara ba, sai dai ka ci riba. Wayannan burjai su ne: akwai Himlu, akwai Jauza'u, akwai Asadu, akwai Sumbula, akwai Ƙausu, akwai Dalu. Wayannan su ne burjai wannan idan wata ya shiga ciki ake yin ruwa, wanda yake idan an yi ruwa a ciki, wayannan amfanin ne suke, wato masu yaɗo a ƙasa su suke amfanuwa kashi 90 da wannan ruwa.
Insha Allah kuma idan ka shuka amfaninka mai yaɗo a cikin wannan ruwa, ba za a samu matsala ba cikin yadda Allah, insha Allah. Sannan sai kashi na uku, kamar yadda muke bayani, mutum zai mamaki ya ce to kowane ruwa ba kowane amfani ne yake amfani da shi ba. Sai mu ce eh, ba kowane amfani ba ne, domin kai ma a karan kanka mutane ne ga mu gabaki ɗaya, amma wani baya cin shinkafa, in ya ci za ta yi mai illa. Wani baya cin tuwo, in ya ci tuwon zai mai illa. Wani haka a cikin tsirrai, wato a cikin namomin daji, dabbobi, da za ka zo ka ajiye dawa ko kuma dusa a cikin dabbobi, wata dabba sai dai ta mutu saboda ba za ta ci ba. Ka zo ka ajiye wa kare dusa, sai dai ya mutu. Ka zo ka ajiye a kare ciyawa, sai dai ya mutu, amma ba layinsa ba ne. To kowanne abu gashi dabba ce, amma kuma akuya kafa huɗu ne da ita, kare shi ma kafa huɗu ne da shi, amma kare ba zai ci dusa ba, akuya za ta ci dusa. Kaga nan ma akwai bambanci. Gashi abubuwan Allah ya yi su jinsi ɗaya ne, masu ɗabi'a ɗaya, amma kuma wannan zai ci abinci kaza, wannan kuma ba zai ci ba. To haka lissafin yake. Don haka sai mu je kan abin da yake bushewa, sai ya bushe sannan a yi amfani da shi, ma'ana busassu kenan. Abin da sai ya bushe a sama, su kuma idan an yi ruwa a cikin irin wayannan, wannan ruwan da su yake amfani, su suke amfanuwa da wannan ruwan. Misali akwai irin su dawa, sai ta bushe sannan ake cinta. Masara sai ta bushe sannan ake cinta. Shinkafa sai ta bushe sannan ake cinta. Irin su alkama sai ta bushe, busassu a sama, sannan ake cinsa. Barkono shi ma yana ɗaya daga cikin wannan layin, da duk sauran abin da sai ya bushe, irin su gero, irin su maiwa, duka duk abin da yake kamar riɗi shi ma, wayannan duka he sun bushe, he sun bushe sannan ake cin su. Akwai abin da ba faɗa ba a wayannan layin, irin su kamar, amma za mu faɗe su daga baya. Wannan kamar kayan marmari, irin su latas, irin su labsir da sauran kayan marmari haka, duk suna wannan layin na abu mai ruwa kenan. Wayannan abin da faɗa busassu, dawa, masara, shinkafa, alkama, gero, irin wayannan duka ana shuka su idan ana so su yi albarka. Ana shuka su lokacin da wata yake a cikin burjin Himlu da lokacin da yake a cikin Dalu. Daga jin sunan burjan, kai ka san burjan duk ba sanyi a ciki, abu ne wanda yake busassu, ba ma'i a ciki kwata. Himlu kaga nari ne, busasshe ne dama. Dalu shi ma haka haka, Jauza'u, balle kuma uwa uba Ƙausu, shi wannan ba ma sanyi kwata-kwata a cikinsa. To duk abin da aka shuka a cikin waɗannan burjan guda huɗu, su kuma insha Allahu Allah zai musu albarka. In dai irin waɗannan ne kayan busassu, Allah zai musu albarka, zai sanya musu albarka, za a ga sun yi girma kuma sun yi kyau, sun yi lafiya. Kuma duk abin da aka siya, dawa, masara, shinkafa, aka ce za a ajiye a cikin waɗannan burjai, insha Allahu in Allah da Allah zai wa abin albarka, za a samu riba, ba magana faɗuwa cikin kudurar Allah. Ko ya ake ciki, in Allah da inda aka shuka abin ba za a yi magana faɗuwa ba. Sannan kuma idan aka ce an shuka a cikin irinsu, shuka Allah zai mata albarka. Idan aka shuka a cikin ɗaya daga cikin wata lokacin da ya shiga cikin wa'annan burjan, Allah zai musu albarka cikin da Allah. Mun ta kawowa ya ake fitar da burjin wata, kamar inda kowa ya sani, abin mun ka kawo shi ba ɗaya ba biyu ba, hanyoyi daban-daban ne. Da farko, ko dai ka tara sunan adadin wata gabaki ɗaya, kwanakin da aka samu, ka raba shi, ka ninka shi biyu, ka ƙara biyar, abin da ka samu ka raba shi da biyar biyar biyar, ka irgo daga burjin da rana take zuwa inda ya ƙare. Ko kuma ka irga kwanakin watan gabaki ɗaya, sai ka ninka shi sau 12, sai ka ƙara da kwanakin da rana ta yi a cikin burjinta, ka zo ka ƙara abin da ka samu, sai ka ba da 30 30 30 30, ka yi tarba 30 30, ka fara daga burjin Himlu zuwa adadin da ya ƙare a nan wata yake. Wannan hanyoyin mun kawo su ba ɗaya ba biyu ba, babu wannan akwai maimaita, mun kawo su ba ɗaya ba biyu ba. To wannan lissafin in ka bi shi, insha Allah duk abin da yake wakana haka lissafin yake. A ci gaba biyan mu, za mu ci gaba da kawo karatuttuka wanda suke amfanan mutane, wanda karatun da zai amfani mutane, duk abin da kaji an kawo to yana amfanan mutane cikin yadda Allah.
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة.